الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin Alhikam ko Ashama'ilul Muhammadiyya wal Kasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi, wanda muke yin sa sati-sati a wannan masallacin Juma'a mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi a hadisi na 235, hadisin Muhammad ibn Bashar, wanda mun karanta hadisin a wancan satin. Za mu maimaita hadisin, ba hadisin Muhammad ibn Bashar ba, hadisin Qutaybah ibn Sa'id da yake ce an ba'ana Abul Ahwas an Abi Ishaq an Ali ibn Rabi'a an Ali ibn Rabi'a qala shahidtu Aliyan radiyallahu anhu utiya bidabbatin liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fi rikabi qala bismillah falamma istawa ala zahriha qala alhamdulillah thumma qala subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun thumma qala alhamdulillahi thalathan wallahu akbar thalathan subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. ثم ضحك، فقلت له من أي شيء ضحكت يا أمير المؤمنين؟ قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت ثم ضحك، فقلت من أي شيء ضحكت يا رسول الله؟ قال إن ربك ليعجب من عبده إذا قال رب اغفر لي ذنوبي، يعلم أنه لا يغفر الذنوب أحد غيره. نعم، حديث قتيبة ابن سعيد أنبأنا أبو الأحوص يا بام لاباري دقا أبو إسحاق daga Aliyu ibn Rabi'a ya ce na ga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu an kawo mishi abin hawa. Da aka kawo mishi abin hawa, da dai ɗaura kafansa akan abin hawan, sai aka ji ya ce bismillah. Da ya daidaita akan abin hawan sai aka ji ya ce alhamdulillah. Sai ya ce subhanallazi sakkala lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bayan ya daidaita akan abin hawan sai ya ce alhamdulillahi sau uku, sai ya ce Allahu akbar sau uku, sai ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sannan sai aka ga Sayyidina Ali yayi dariya da ya karanta wannan addu'o'in bayan ya hau kan abin hawan. Sai aka ce me yasa kai dariya? Sai ya ce na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo masa abin hawa, da ya hau ya yi irin yadda na yi, bayan ya gama addu'an sai aka ga ya yi dariya. Sai na ce me yasa ka yi dariya ya Rasulallah? Sai manzan Allah ya ce min Allah ne yake mamaki, inna rabbaka la ya'jabu min abdihi, Allah yana jin mamakin bawansa, iz qala, lokacin da bawan ya ce rabbi gifirli zunubi, ya Allah ka gafarta min zunubina, ya'lamu annahu la yaghfiru zunuba ahadun gairuhu, a zuciyansa ya san ba wanda zai gafarta zunubinsa in ba Allah ba. A wannan hadisin da akwai fa'idodi masu yawa. Fa'idan farko, al-isti'anatu bid-du'a fi kulli shay'in, duk abin da za ka yi ka yi addu'a, sabila da addu'a shine makami a komai. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, in ba dan addu'an ku ba to lallai za ku shiga cikin wahala da damuwa. To wannan yana nuna maka kai addu'a a duk abin da za ka yi, kuma addinin Musulunci ya tanadar da addu'a a kowane gaba na rayuwar mutum, har shiga bayan gida. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is. A fitowa, gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anni al-azaya wa afani. Hatta a shan ruwa, bismillah in da ka sha ruwa, in ka haɗiye ka ce alhamdulillah. Wanda masana suke cewa wanda yake shan ruwa da salon in ya kurɓa ya haɗiye ya ce bismillah, in ya haɗiye ya ce alhamdulillah.
Ya sha ruwa a irin wannan salon har ya gama, an ce wannan ruwan zai zamo masa kariya daga aikata saɓon Allah. Ma dama bai yi fitsarin wannan ruwan a jikinsa ba, to saɓon Allah mai muni ba zai same shi ba. In da ka sha ka ce bismillah, in ka haɗiye ka ce alhamdulillah. To haka dukkanin harakatu da sakanatu na mutum da akwai addu'o'i da Allah Ubangiji ya karantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya karantar da mu. In da a fita daga gida za a yi addu'a, in an dawo za a yi addu'a, in da a sa sabon kaya za a yi addu'a, in za a cire kaya za a yi addu'a, in za a yi bacci za a yi addu'a. Addu'o'i da yawa. Shine wani daga cikin malamai yake cewa na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da abu guda huɗu ya mance da abu guda huɗu. Na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da bakin ciki ya manta da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Domin idan ka duba za ka ga a gaban ayan Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi, mun amsa masa addu'ansa mun fitar da shi daga bakin ciki. To duk lokacin da damuwa ya same ka, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan ya ce na ji mamakin wanda yake cikin tsoro ya mance da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin idan ka duba ayan zaka ga Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah sai ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa taba'u ridwanallah. Ma'ana idan kana cikin tsoro to ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan ya ce ina jin mamakin wanda aka jarrabe shi da makircin mutane ya mance da wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. A gaban ayan da ka ji Allah ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. To kaga ma dama an maka makirci kace wa ufawwidu amriya ila Allah, to Allah zai kawo maka ɗauki. Sannan a ƙarshe shine abun mamaki ga wanda yake cikin damuwa ya je wajen wanda ba Allah ba ya mance da Allah. Duk lokacin da kake cikin damuwa ka tuna da Allah. Allah Ubangiji shine maganin kowane damuwa, kuma Allah shine maganin kowace cuta. An gane ba? Yawwa, saboda haka a duk motsin da kake ciki akwai addu'a. Addu'a silahul mu'min, addu'a saiful mu'min. Addu'a shine takwabin mumini, shine makamin mumini. Baka da wani abu idan ba addu'a ba. To hatta abin hawa in za a hau ana son a yi addu'a. Fa'idan farko daga wannan hadisi shine addu'a a ko da yaushe, a kowane motsin ka kai addu'a, istighfari a ko da yaushe, alhamdulillahi a ko da yaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo zai kwanta a gurin baccinsa sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda ya karanta wannan a gurin da zai yi bacci, to an gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Gufira zambuhu wa in kanat mislu zabdil bahri, ko wa in kana mislu zabdil bahri, za a gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'an in ya zo zai kwanta, to da a gafarta zunuban shi baki ɗaya. To za ka ga mukaffiratu zunub suna da yawa, sai dai idan mutum bai san su ba ne zai zauna da nauyin kayan zunubi a doron bayansa, amma mukaffiratu zunub suna da yawa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai kwanta ya karanta ayatul kursi la yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamuta, ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi alula ya kyautata alula yayi sallah nafila raka'a biyu, kuma a wannan sallan bai yi taɗi da ransa ba, to za a gafarta masa zunubinsa da ya gabata ga baki ɗaya. To kun ga duka irin waɗannan suna da addu'o'i ne waɗanda suke da tasiri, ake so mutum ya lazimce su ya kula da su. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akiz bil jarira wa lam yahtiki sitra, ya azim al-afwi ya hasan at-tajawuzi ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbana wa sayyidana wa khaliqana wa maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'id dunya wala bi azabil akhirah. Wannan kuma ismul a'zami ne, wanda shi kuma ismul a'zami shine kawai addu'a ga yawa jini na shige ne ake cewa ko me? To.
To kawai addu'a ne wanda wai kawai in kai shi kawai kowane buƙata ka zo da shi an gama. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akiz bil jarira wa lam yahtiki sitra, ya azim al-afwi, ya hasan at-tajawuzi, ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbana wa sayyidana wa khaliqana wa maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i dunya wala bi azabil akhirah. Addu'a ne da in kayi ya ƙunshi dukkanin kowane buƙata ka zo da shi, ismul a'zami ne. Akwai addu'o'i da yawa, saboda haka mu dage da addu'a. Kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Addu'a shine makamin mu, ba mu da wani makami idan ba addu'a ba. Na'am. To shine kaga fa'idan farko addu'a. Fa'ida na biyu, wato wannan hadisin sunansa al-musalsal bitabassum. Akwai hadisi musalsal. Musalsal shine hadisin da lokacin da ake rawin yake ba da hadisin ya rawaito wani yanayi daga gurin wanda shi ma ya karɓa hadisin. Kamar yadda Sayyidina Ali da ya gama faɗan wannan addu'an sai aka ga yayi dariya. To haka shi ma rawin da zai ba da labari ya karɓa daga Sayyidina Ali, shi ma in ya gama sai yayi wannan dariyan, saboda Sayyidina Ali shi ma ya samu wannan dariyan daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan hadisin na Allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, wanda manzon Allah ce bayan sallah mutum yana karantawa kafa uku. Manzon Allah da zai ba da hadisin sai da ya hada yatsunsa da yatsun sahabin da zai bashi hadisin, ya ce dan sanar da kai wasu kalmomi. To wannan sunansa al-musalsalu bil mushabaka, a hada yatsa. Duk wanda shi ma zai ba da hadisin sai ya kama hannun wanda zai bashi hadisin, ya ce haka ni ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min. An gane ba? To wannan kenan a fa'ida na biyu kenan. Fa'ida na uku ne, man zunubi na Allah Ubangiji zai gafarta min wannan zunubin babu komai. Allah yana jin mamakin bawan da yake da wannan taslimin, yake da tasdikin, don haka Allah Ubangiji yake so. Aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zamb fashhadu anni qad ghafartu lahu. Hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce Allah zai ce wa mala'ikunsa, mala'iku na bawa na yayi zunubi, sai ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi kuma yana kama mai laifi, don haka ku shaida na gafarta masa. Allah sai wata ran ya sake cewa ya mala'ikati aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi fashhadu anni qad ghafartu lahu. Bawana yayi zunubi, ya san ni mai gafarta zunubi ne kuma ni mai azabtar da mai zunubi ne, ya nemi gafara, ku shaida na gafarta masa. Sai Allah wata ran ya sake ce ya mala'ikati aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi. Bawana yayi zunubi, ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi mai kama mai zunubi, he ya tuba na gafarta masa. He Allah ce mala'iku daga yau ma ku shaida duk abin da ya yi na gafarta masa. Daga yau an shigar cikin littafinsa duk abin da ya yi shi magfuru zambi ne, an gafarta masa zunubinsa. To haka Allah Ubangiji yake yi, la kabirata iza qabalaka fadluhu wa la sagirata iza qabalaka adluhu. Duk girman laifinka a gurin Allah dan ƙarami ne idan dai Allah Ubangiji ya yi niyan ya gafarta maka, idan kuma Allah Ubangiji yana son ka. Yawwa, to saboda haka Allah yana son, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba, kuma Allah yana son allazina yatatahharuna min zunubihim, ma'ana wanda in sun tuba ba za su dawo kan wannan laifin ba, sun tsarkaka daga wannan laifin, su ne almutatahhirun. Allah yana son su. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Hadisi na gaba, haddasana Muhammad ibn Bashar أنبأنا محمد بن عبد الله الأنصاري سنا عبد الله بن عون عن محمد بن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد قال: قال سعد: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك يوم الخندق حتى بدت نواجزه. قال: قلت: كيف كان ضحكه؟ قال: كان رجل معه ترس، وكان سعد راميا، وكان الرجل يقول كذا وكذا بالترس يغطي جبهته، فنزع له سعد بسهم، فلما رفع رأسه رماه، فلم يخطئ هذه منه، يعني جبهته، وانقلب الرجل وشال برجله، فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجزه. قال: قلت: من أي شيء ضحك؟ قال: من فعله بالرجل. Wannan hadisin Muhammad ibn Bashar Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari ya ba mu labari daga Abdullahi ibn Auni, daga Muhammad ibn Muhammad ibn al-Aswad, daga Amir ibn Sa'ad, qala ya ce, qala Sa'ad, Sa'ad ya ce, laqad ra'aytu Rasulallah. Wallahi ina jin daɗin wannan ibara ne, laqad ra'aytu Rasulallah, haƙiƙa na ga manzan Allah. Wannan ibaran yana da daɗi sosai. Haƙiƙa na ga manzan Allah, ya yi kwalli da manzan Allah. Da hika ya yi dariya yawmal khandaq, ranan yaƙin khandaq, gazwatul Ahzab, yaƙin da aka tona babban ganuwa aka kewaye Madina da shi lokacin da mushrikai suka zo yaƙi a sace, suna nufin su shiga su kashe manzon Allah. Annabi ya yi shawari da sahabbansa, Salmanul Farisi ya ba da shawarin a tona babban gada, a tona babban khandak, rami wanda zai kewaye Madina. To shine yawmul khandak. Ya ce manzan Allah na ga yayi dariya yawmul khandak, ranan khandak, hatta badat nawajizuhu, sai da fiƙoƙinsa, mun san fiƙa ai, sai da fiƙoƙinsa suka bayyana. Ƙala ya ce, ƙultu kaifa kana dahikuhu, yaya aka yi yayi dariya, me ya faru yayi dariya? Ƙala sai ya ce, kana rajulun ma'ahu tursun, wani ne ya fito da gariyo. Tursun makami ne, irin makami mai kama da sarka ko, ya fito da gariyonsa, wani babban makaminsa. Wa kana Sa'adun ramiyan, sahabinsa Sa'adu kuma gwanin harbi ne, ya iya harbi. Wa kana rajulu ya ƙul, mutumin ya fito da gariyonsa da wannan makamin nasa, ya ƙulu yana ce kaza wa kaza, ma'ana yana fariya, yana ɗaga wannan makamin nasa, yugaddi jabhatahu, ya rufe goshinsa. Fa naza'a lahu Sa'adun bi sahmin, sai Sa'ad ya ɗana kibiya. Falan ma rafa'a ra'asahu, wannan arnan yana ɗaga kansa, ramahu, sai Sa'ad ya harba masa kifiya. Falam yukhti hazihi minhu, kifiyan kuwa bata kauce ba, sai ta sauka a daidai goshinsa, ta fasa goshinsa. Yani jabhatahu. Wanqalabar rajul, mutumin tsaban ƙarfin mashi, wato ƙarfin wannan kifiyan, kawai sai aka ga ina irin sufan nan da zaka ga a Indiya ana yi, an harbi mutum ya tashi ya faɗa a ƙasa, kawai sai aka ga yayi sufa. Wa shala bi rajlihi, kafafuwansa sun yi kwambale, kafafuwansa sun faɗi gefe guda kawai. Manzan Allah da ya ga gwanancewan Sa'ad wajen harbi, sai manzan Allah ya yi dariya sai da fiƙoƙinsa suka bayyana. Ƙala ya ce, ƙultu, sai na ce, min ayyi shay'in da hika Rasulullah, me ya sa annabin ya yi dariya? Ƙala sai ce, min fi'ilihi bir rajuli, yanda Sa'ad ya yi harbin kuma harbin ta tafi bata kauce ba. To wannan abin shine ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallama dariya. Ma'ana dariya ne, ba wai annabi yana murnan an kashe wannan mutumin ba, a'a, annabi yana murnan izzan musulunci, annabi yana murnan kaskantan kafirci, tunda shi din ya fito ne yana zagin musulunci, yana zagin annabi sallallahu alaihi wasallama. To annabi ya yi dariya ne saboda wato yanda musulunci ya samu izza. Amma annabi baya murna idan musiba na kafirci ya samu wani, wani ya mutu a kai, annabi baya yi, baya yi. Manzan Allah baya farin ciki ya ga musiba ya sa Allah ya saukar da azaba akan wani, baya yi. Dan annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune cikin sahabbansa, sai aka zo shigewa da wata gawa, gawa ce ta Yahudawa. Sai aka ga annabi ya miƙe, idonsa ya yi ja, sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suna mamaki, ai wannan gawan ba na musulmi ba ne. Sai annabi yana ce, nafsun aflatat minni ilan nar, rai ne ta ƙwace daga hannuna ta tafi wuta. Ma'ana kaman uwa ne da 'ya'yanta tana tattalin su, kawai sai ɗaya ta ƙwace daga kan dutse ta faɗo. To annabi shi uban kowa ne, kowa yana cikin ƙabdan manzon Allah. Don haka duk abin da zai samu wani, annabi ba zai yi murna ba. Musiba ya samu wani ko kafirci, annabi ba zai yi murna ba. Shi yasa idan ko mai laifi, manzon Allah ya hana a zagi mai laifi, mai aikata laifi. An kawo wani yana shan giya fadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an masa bulala. Washi gari ya sake shan giya, aka zo da shi aka masa bulala. Ya sake shan giya wata rana, ya zo aka sake mishi bulala. Sahabbai suka cire takalmi da su bige shi, suna wannan wani irin tsinanne ne. Annabi sai ya ce, la takunu aunan lishaitani ala akikum, kar ku taimaki shaidan akan dan uwanku, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, dan yana son Allah yana son manzon Allah. Saboda haka idan kaga wani yana cikin aikata laifuka ko yana aikata abubuwa, ba abin dariya ba ne.
Shi yasa yana bani mamaki abin da yake faruwa a social media, sai kaga wani ya je ya yi fasikanci, ko ya zagi Allah, ko ya yi rashin kunya ma Allah, ko ya bayyana tsaraici, ko ya yi wani abu dai wanda haramun ne, sai kuma wani ya ɗauko fejin sai zo ya saka yana ce kun ga abin da wani ya yi. Wannan ai yaɗa sharri kai ma kai. Idan ka ga sharri to ka bar shi a gurin da yake, ka nemi tsarin Allah da ya tsare ka daga wannan sharrin, ka loka masa shi wanda yake aikatawa Allah ya kiyaye shi. Ba ka zo kana yaɗawa ko ka ɗauko kana sawa kana tsinewa mai aikata, Allah ya tsine muku, Allah ya walakanta ku, Allah kai ɗin sai Allah ya tsine maka, shi kuma Allah ya shirye shi. Da haka babu ruwan Allah da wani inadinka. In kana biyayya ma Allah to ka haɗa shi da tawadu'u, da kaskantar da kai, da jin cewa kai ma ba iyawanka ba ne, yin Allah ne, Allah ne ya shiryar da kai. In Allah ya ga dama kai ma sai ka samu kanka a layin lalatattu gurɓatattu. Allah ya kiyaye mu. An gane ko? Ya inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka Allah ya shiryar da kowa. Wani ya halaka, Allah ne bai shiryar da shi ba, wani kuma ya shiryu, Allah ne ya shiryar da shi. To wannan shine duk abin da kaga kayi na yardan Allah ko ambaton Allah ka ji kayi, ka ce la ilaha illallah, in ka faɗi haka to sai da Allah ya tuna da kai ya ambace ka, sai kai ma ka ambace shi. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala. He Allah ya tuna da kai sai ka tuna da shi. Idan ka ganka kana aikata laifuka kullum to Allah ya mance da kai ne. Shine ja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu, Allah ya rufe zuciya. Amma idan Allah yana son ka to kullum sai Allah yana saka zuciyanka yana tuna shi. To Allah ya tuna da kai ne sai kai ma ka tuna shi. Me yasa Allah Ubangiji yake faɗa makafirai ranar alkiyama, yau da mu saka muku kaman yadda kuka mance mu ma za mu mance ku. Nan sakun ko menene ayan yake cewa? Wa kazalika al-yawma tunsa, ƙarshen aya. Kaman yadda wa kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Kazalik atatka ayatuna, ayoyin mu suka zo ka mance, to haka kai ma yau za a mance da kai. Ma'ana Allah Ubangiji ne ya mance da kai, kai ma sai ka mance da shi. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa iza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqamak. Idan kana son ka san matsayinka a gurin Allah, shin kai kana cikin wanda Allah yake son su ko Allah yake fishi da su? To in kana son ka san wanda Allah yake kana ko kana son ka san kana cikin wanda Allah yake son su, to ka ga aikin da kake yi. Idan ka ganka mutumin kirki ne kai, to alaman Allah na son ka. In ka ga kana zikiri, kana kula da sallah akan lokaci, kana zumunta, in ka aikata laifi da ka zo kai ta bakin ciki, kai ta tuba, to alaman Allah na son ka. Amma idan ka ga in ka aikata laifi baka ma bakin ciki, baka damuwa, to alama ne na Allah bai son ka, Allah ya nisanta ka. An gane ko? Yawwa. To wannan hadisin shi ma ya bayyana mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi dariya har sai da fiƙoƙinsa suka bayyana. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Da mu shiga babi na 36, babu ma ja'a fi sifati muzahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fihi sittatu ahadis. Babin da zai mana bayani akan yadda manzon Allah yakan yi tsokana. Duk da dai bai kamata a ce tsokana ba ko? Me ake nufi da tsokana? Ba tsokana irin na ka sa wa mutum damuwa, yawa raha ya fi kama da raha bisa ladabin magana da manzon Allah, kakaci, yawa raha da ni gwara ma a ɗan bashi a raha ɗin. Yanayin yadda manzon Allah yakan yi abu don raha, don a yi nishaɗi, ka gane? Saboda tawadu'unsa da sabawansa da sahabbansa, da yanda yake ba galizul kalbi ba, in ya zauna da su yakan zauna ne tamkar wato mutum ne ya zauna tare da jama'ansa da abokansa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan babin zai mana bayani akan yaya manzon Allah yakan yi kakaci, yayi raha tsakaninsa da sahabbansa. حدثنا محمود بن غيلان أنبأنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا ذا الأذنين. حديث محمود بن غيلان، أبو أسامة يا بام لاباري دقى شريك دقى عاصم الأحول دقى أنس بن مالك قال يا شيء إن النبي قال له، من زن الله يتي مسا يا ذا الأذنين، يا ذا الأذنين، يا مي كنوا بيو، يا مي كنوا guda biyu ko ya faɗa masa ne a babin raha da kakaci, ba ya faɗa masa ba ne a babin aibatawa Manzon Allah baya aibata halittan jikin mutum, ya ce wane bai da kyau ko wane gurgu ko wane, baya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma kana jin kai mutum ne wanda kana da sifa mar mai muni, sai ka ga manzon Allah ya keɓance ka da wani soyayya na musamman, dan a zuciyanka kana jin cewa kai ɗin nan ba wai daban ba ne a cikin mutane. An gane? Na'am. Haddasana Hannad ibn Sirri sana Waki'un an Shu'ba an Abi Tayyahi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: إن كان النبي صلى الله عليه وسلم ليخالطنا حتى يقول لأخ لي صغيرا: يا أبا أمير، ما فعل النغير. Annabi sarkin hikima. Hadisin Hannad ibn Sirri, Waki'u ya ba mu labari daga Shu'ba, daga Abi Tayyah, daga Anas bin Malik, ya ce annan nabiyya kana la yukhalituna, wallahi annabi yana yin mu'amala da mu, yana cuɗanya da mu, hatta ya ƙula li akilli, wallahi tsaban yadda annabi yake mu'amala da mu, ya saba da mu, har yana ce ma wani ɗan ƙaramin ɗan uwana: ya Aba Umair, ma fa'alan nugair, ya baban Umair, me ya faru ne da tsuntsuwan nan naka? Wannan hadisin kissansa shine, wato shi Aba Umair ɗan uwan Anas ibn Malik ne, wanda ɗan uwansa ne, uwansu ɗaya, lu'umminsa ne. To wata rana manzon Allah ya zo gidan Ummu Sulaim, sai ya samu wannan Aba Umair ɗin, alkunyansa ne Aba Umair, yaro ne amma ƙarami, alkunyansa ne Aba Umair ɗin. Annabi sai ya gan shi ya yi tagumi, yana baƙin ciki yaron. Sai annabi ya tambaya me ya faru da shi yake cikin damuwa. Sai aka ce yana da 'yar ƙaramin tsuntsuwa ne, irin tsuntsun da ake saka shi a cikin ɗan ƙaramin kwando ka gana ɗan tsalle-tsallen nan ko, shine nugair. Annigro, nugair tasgiri ne. Annabi da ya zo ya gan shi ya yi tagumi, me ya faru da shi? Aka ce tsuntsuwarsa ce ai ta mutu, shine yake bakin ciki. Ka san yaro da ɗan ƙaramin abinsa. To shine wata rana da annabi ya haɗu da shi, sai annabi ya tsokane shi ce: ya Aba Umair, ma fa'alan nugair, ya kai baban, ya kai Aba Umair, me ya samu tsuntsunka ne? Ma'ana annabi yana masa kakaci, yana tsokanansa akan halin da ya je ya same shi na damuwa ranan da ya tsuntsuwarsa ta mutu. Kun ga a maganan kansa da akwai abin da ake ce masa wato jinas ko a ce tibaq da saja, duka da akwai a ciki a abin da ya shafi muhassanatul badi. Ya Aba Umair, ma fa'alan nugair. Idan ka duba da ka ga ma'aunansu yana kama kaman waƙa. Ya Aba Umair, ma fa'alan nugair. Kamar yadda da ka ga annabi yana da irin wannan wato fasaha cikin magana, sai ka ga ana yin magana ƙarshen shi yana fitowa da saja'i, yana fitowa da wato waƙa'in shi iri ɗaya da sauransu. To haka manzon Allah ya ce: ya Aba Umair, ya kai Aba Umair, ma fa'alan nugair, me ya samu tsuntsunka ne? Ina tsuntsunka ne? To annabi yana mishi wannan wasan sabila da ya zo wata rana ya samu ya tsuntsuwan shi ta mutu, yana damuwa. Wannan hadisin zai karantar da mu darasi da yawa. Darasin farko, annabi yana raha da sahabbansa. Dan Anas ibn Malik abin da ya ce, innahu la yukhalituna, manzon Allah yakan yi cuɗanya da mu, hatta ya ƙula li akhin li as-saghir, hatta ya ƙula li akhin li as-saghir, ƙaramin ɗan uwana. Ma'ana tsaban yanda manzon Allah ya saba da sahabbansa, har ƙaramin yaro annabi zai na zuwa gidansu. Yara 'yan ƙanana annabi sai ya je gidansu. Kamar yaran nan da in suka zo muna karatu suna mana gagara, in ce a kore su, in annabi ne ba haka dai yi ba, in annabi ne ba haka dai yi ba. Yana son yara. He annabi ya je gidansu, yaro ɗan ƙarami, shi annabi gashi nan shekarun annabi ya fi na kowa yawa a shekarun gabata, sannan kuma mai girman shekaru ne a shekarun duniyan ma, sama da shekara 40, amma yaro ɗan shekara 6 annabi sai ya je gidansu. Na zo gurin wane ne, ina wane yake? Yas'alu an ashabihi, yatafaqqadu ahwalahu, yana tambayan yanayin in ya daɗe, ko mutum ma ba mutumin kirki ba ne, in annabi ya daɗe bai gan shi ba, yana tambayan yaya wane yake, me ya faru kuwa, kaza kaza kaza. Haka annabi yake, bil mu'minina ra'ufur rahim. Mu fa tsakaninmu da manzon Allah kaman irin ƙwarin nan ne faɗa wuta, da idan an kunna wuta suke zuwa suna faɗawa a wuta ko? To mu ɗin nan kaman wasu mutane ne da ba mu san yadda muka dimfara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kaman Wanda yake ganin abin da za mu je mu shiga ciki sai ya zo yana nuna mana, yana ce ku yi ta can, ku yi ta can. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Mu ba mu san daidai daga rashin daidai ba. Kaman saniya, in ka zo ta zo da ta tsallaka titi, in ba tsare ta kai ba ko da mota sai ta tsallaka abinta, kawai sa kai take yi. To shi kuma annabi shine mai kiwon mu. Ga mu nan za mu halaka, gashi nan shi kuma da sanda yana kaɗa mu. Shi yasa in wani abu ya samu wani sai ya ce nafsun aflatat minni ila nar. Idan misali mutum ya mutu akan kafirci, sai a ga annabi na bakin ciki da haka, yana ce wata rai ne ta ƙwace daga guri na zuwa wuta. To amma yanzu abin da zai baka mamaki shine wai musulmi shine dai zo a maimakon ya jawo musulmai, ya haɗa kan musulmai, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. To mutum ne dai zo yana kora al'umman manzon Allah, ya zo yana raba kafirci tsakanin al'umman manzan Allah, yana cewa wani kafiri ne, wani dan bid'a ne, wani bai tare da manzan Allah, wani mushriki ne. A ina ka samu wannan? Al'umman manzan Allah tattalin su da kai ƙoƙarin wanda ba su musuluncin ka shigo da su musuluncin, ba wanda suke musuluncin kai ƙoƙarin ka fitar da su daga musuluncin ba, ka kai su gidan wa? Yaya za ka yi da su a gaban Allah ranar alkiyama? To haka abin da yake faruwa kenan. Wa'azin rashin mutunci na kafirta musulmi da aibata musulmi da kaskantar da musulmi da tozarta musulmi. Ka fito kana zagin mutumin da ya mutu sama da shekara 500, sama da shekara 700, ka fito kana cin mutuncinsa. Ko me za ka samu a wannan? Oho, ka ɗibi da gwan laifi tarin makanka wanda ba za ka iya ba. Saboda haka abubuwan fa sai a hankali. Addini yanzu ya riga ya zama yana cikin wani hali, yana cikin wani hali. Idan haka duk abin da wani zai faɗa a kanka kar ka damu, ka ƙyale shi, wallahi kar ka saurare shi. Duk yanda wani dai tsine maka ya la'ance ka, maganan mutane ɗayan biyu ne: in ma ka mayar da shi duwatsun da za ka tattara ka hau kai kai nisa, suna jefowa, in suka jefo sai ka ɗauka ka saka shi he ka ɗala kai, in suka jefo ka ɗauka ka saka shi ka ɗala kai. In ma kuma idan sun jefo ka ɗauka ka ɗaura a kanka ya dankare ka har ka mutu, in ma ka ɗaura ka mayar da shi step na samun nasara da girma. Ba a sauraron mutane, ka ƙyale mutane kawai. Mutane ba su faɗan alkhairi. Shine abin da wani yake faɗa, yake cewa mutane da kake ganin su, duk abin da ka kai, wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yakhlisil mar'u min qala wa min qila. Qad qila fillahi aqwalun mudabbajatun tutla iza rutila alqur'anu tartila. Qalu bi anna lahu wildan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila. Hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim, fa kaifa in qila fina ba'du ma qila. Wallahi inda zaka zamo abokin mala'ika Jibrilu, to ba za ka kuɓuta daga maganganun mutane ba. Allah ma mahaliccinmu an faɗa mishi maganganu na rashin mutunci da zagi, wanda har gobe ana karantawa kuma ana nanatawa, kuma Allah yana kallon halittun. An ce yana da ɗa, an ce yana da mata, saboda ƙarya da ƙirƙira. To idan Allah ana faɗan haka a kansa, to mu kuma in mutane sun ce magana a kanmu, me yasa za mu damu? Ba abin da zai sa mu damu. Kar maganar mutane ya ɗaga mana hankali. Maganar mutane ba komai ba ne. Maganar mutane in ya zo ta kunnenka kawai ka bar shi ya yi ta gefe ya shige. In ka saka shi a zuciyanka kuma zai saka maka damuwa, zai saka maka cuta. A maimakon ya ƙara maka imani kuma sai ya nisanta ka da Allah. Ya ba a sauraron maganganun mutane. Mutane sun yi ƙorafi akan Allah ma, Allah da ya halicce su ma sun masa ƙorafi. To kai in an yi ƙorafi akan ka sai me? Ba komai. Abin da za a faɗa a kanka ɗayan biyu ne, in ma abin da kake aikatawa, in ma abin da baka aikatawa. In abin da kake aikatawa ne, ka saurara ka gyara, gobe a ga ka gyaru, shikenan. In abin da baka aikatawa ne, ka gode ma Allah, ka ce ya Allah ka tsare ni daga maganganun su. Kuma maganganun da suka yi akan ka sun rage maka tarin zunubi, su sun ɗaura ma kansu lodin zunubi. An gane ko? To duk irin waɗannan haka abin da ya shafi yanda mutane suke mu'amala da ni'ima, in sun ga ni'ima, mutane suna cikin ni'ima, ana ganin ka da wani abu na alkhairi, to za a zuba ido a kanka, ana jiran ya gushe, ana jiran ya ƙare, ana ce ai za mu gani. Ba za a ga komai ba sai alkhairi. Kar ka damu. Duk wanda za su kunna maka wutan sharri da makirci, ka ƙyale su, kar ka ɗaga hankalinka. Isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi. Annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulihi. Ka yi haƙuri akan sharri da makircin mahasadi.
Ka sani haƙurinka zai zamo poison ɗin da zai kashe shi. Domin wuta in aka kunna ba a ɗaura mata komai ba, to ita take kashe kanta da kanta, ta ci kanta da kanta, ta zama toka. To haka mahasadi da mungu ya kamata ka mu'amalance su. In ka yi haƙuri, to su haƙurin nan naka dan me da ka haƙura ba za ka ɗaga hankali ba? Su dama sun yi ne dan ka ɗaga hankali. To ban damu ba. Kaga sai su ji haushi. Irin Abu Jahal ya tona rami, ya yi shimfiɗi a saman ramin, ya zauna a gefe, ya ce ku je ku cewa Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku je ku ce masa ai ba ni da lafiya, san yanzu zai zo gaishe ni. Yana zuwa in ya zauna ya fada a ramin, mu mai da ƙasa mu rufe, ba wanda ya sani. Aka tona rami, annabi ya zo. Annabi yana zuwa aka Allah ya mishi wahayi, ya ce rami ne, kar ka zauna, gaishe shi daga nesa. Ya gaishe shi a nesa. Abu Jahal tsaban ya tunzura ya fusata, ya tashi ya fada a ramin. To ina ga nan ne Hausawa suka samu in da ka tona ramin mugunta, to na shi dai kai kila kai da ka fada a cikin ramin, ya fada a cikin ramin. Fi da haka duk abin da wani dai kulla maka na makirci, wallahi ka ƙyale shi, ba abin da zai sami ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa malana alla natawakkalu ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Ba abin da zai sa ba za mu dogara da Allah ba, shi ya shiryar da mu bayan muna halake. Da mu yi haƙuri bisa duk cutar wanda za mu gani a gurin magauta, kuma masu dogaro su dogara da Allah, shine fiyayyen abin dogara. Yawwa, to wannan yana nuna maka annabi layyinul janibi ne, annabi mai kyakkyawan zamantakewa ne. In ka zauna da manzon Allah to zaka ga akhlaquhu lam yu'ta khalqan mislaha, ba wani wanda aka bashi ɗabi'a irin na manzon Allah. Na'am. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, in aka ce qala Abu Isa ana nufin shi mai littafin da kansa, al-Imam Tirmizi waffaqahu Allah. Hadha al-hadisu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yumazihu, yana kakaci. Wa fihi annahu kunniya gulaman saghiran, kuma hadisin yana nuna ana alkunya ma yaro ƙarami, ba wai sai mutum ya girma ba ne ake masa alkunya. Yaro ƙarami ma akan yi mishi alkunya, a ce mishi Abu Fulan, abu kamar yadda annabi yake alkunya ma Aisha, sai da Aisha, ya umma Abdullah. Ai sai da Aisha bata taba aihuwa ba, amma annabi ke ce mata maman Abdullahi, ummu Abdullah, mahaifiyan Abdullahi, sabida ‘yar uwanta Asma tana da ɗa sunansa Abdullahi, Asma'u bintu Abi Bakar tana da ɗa Abdullahi ibn Zubair, ko? Sai annabi yana mata alkunya da ɗan ‘yar uwanta. Saboda haka yana daga cikin adab na zamantakewan aure, matanka kar kana zuwa kawai kana raro sunanta ka kira ta, wannan baya cikin mutuntawa na zamantakewan aure. Ko miji, mata tana kiran mijinta da gatsali kawai, wannan baya cikin ladabin kiran aure. Matanka alal akalli in ma bata haifa maka ɗa ba, to ɗan uwanta ya haifa mata ko ‘yar uwanta ta haifa mata, sai ka kira ta da sunan ɗanta. In kuma ta haifa ga 'ya'yanta sai ka ce maman wance, ya fi ko akan ka zo ka raro sunanta. A'a, maman wance, to wannan girmamawa ne. Haka manzon Allah yake yi. Zan Allah yana ce ma Aisha Ummu Abdullah, ko wani lokacin kuma ya ce ya Aish, bai ce ya Aisha, Aish, ma'ana irin suna na soyayyan nan ko? Eh, Aish.
Kamar da muke cewa honey.
Honi, honi ai na Turawa ne. Eh, honi ai na mene honi din da Hausawa yake nufi? Eh, zuma. A to kaji zuma. To duk wannan ma yayi, a iya faɗa. Amma dai kiran suna ɗin rangatsau ya saba da al'ada, ya saba da koyarwan addini, sannan kuma ya saba ma da shi rayuwa na kyakkyawan mu'amala na ma'aurata. Na to ya ce a ciki yana nuna annabi yana alkunya har ma yara, kuma ya ce cewa faƙala lahu ya aba Umair, wa fihi annahu la ba'asa an yu'ta as-sabiyyu at-tayra liyal'aba bihi. A ciki kuma wannan hadisin yana nuna ba laifi a ba ma yaro tsuntsu ya yi wasa da tsuntsu, in dai ba zai na walakanci ko yana cutar da tsuntsun ko ana hana tsuntsun abinci ba. Za ka iya aji tsuntsu a gida, kana kula da shi, kana ba shi abinci sabila da kana samun kewa da shi. Amma in da ka ajiye shi kana hana shi abinci, kana azabtar da shi, ka sa shi a keji, wannan haramun ne. Kamar yadda ya tabbata Allah ya azabtar da wata mata sabila da tana hana kyanwa abinci, ta ɗaure ta. Kuma matan mai yawan azumi ne, mai yawan sallah ne, Amma akan kyanwa Allah Ubangiji ya azabtar da ita. An gane ko? To wannan yana nuna a iya ba ma yaro tsuntsu yana wasa da shi tare da kulawa da tsuntsun. Wa inna ma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya aba Umair ma fa'ala nughair. Me yasa annabi ya ce ya aba Umair ma fa'ala nughair? Li'annahu kana lahu nughairun yal'abu bihi, saboda yana da ƙaramin tsuntsu wanda yake wasa da shi. Famata, sai tsuntsun ya mutu. Fa hazinal gulamu alaihi, sai yaron yayi bakin ciki. Fama zahahu nabi, sai manzo Allah ya mishi wasa. Fa qala, sai ya ce ya aba Umair ma fa'ala nughair, ya kai baban Umair, ya kai aba Umair, me ya samu tsuntsunka ne? To wannan wato shine abin da shi Abu Isa Muhammad ibn Isa al-Imam at-Tirmidhi ya faɗi dangane da wannan hadisin. Haddasana Abbas ibn Muhammad ad-Duri qala ana Ali ibn al-Husayn ibn Shaqiq ana Abdullah ibn al-Mubarak an Usama ibn Zaid an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قالوا يا رسول الله إنك تدائبنا قال نعم غير أني لا أقول إلا حقا. تدائبنا يعني تمازحنا. Hadisin Abbas ibn Muhammad ad-Duri ya ce Ali ibn al-Husayn ya ba mu labari daga Shaqiq, Husayn ibn Shaqiq ya ce Abdullah ibn al-Mubarak ya ba mu labari daga Usama ibn Zaid daga Sa'id al-Maqburi daga Abu Huraira kala ya ce qalu, sun ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka tudaibuna, kana mana wasa. Kala sai ya ce na'am, in kan muku wasa, gaira anni la aqulu illa haqqan, sai dai ba na faɗan wani abu sai gaskiya. Wannan me yake nuna maka? A wasansa baya shatan ƙarya ya faɗa, a wasansa baya faɗan maganan da ba haka ba. A duk wasan da manzon Allah ko kakacin da manzon Allah zai yi, to ba zai yi kakacin da za a shimfiɗa maganan da ba haka ba. Ka gane, kamar yadda wai da akwai ranar tsokana, kawai sai a kira wani a ce wani ya mutu, kawai a saka shi ya damu, wai ranar tsokana ne na duniya ko? Wannan ai jahilci ne, wannan babu shi a addinin musulunci. Ranan tsokana kawai ka zo ka yi ma mutum wani abin da sai zuciyarsa ya yanke, hawan jini ya yi kusan ya same shi, sai a ce masa ai wasa ne. Haramun ne wannan, babu shi a addini. Manzon Allah ce gaira anni la aqulu illa haqqan, ina yi muku kakaci amma ba ni faɗan wani abu sai me? Sai gaskiya. Shine hadisin Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhu. Da aka ga yana rubuta duk abin da ya ji daga gurin manzon Allah, sai aka ce masa a aka bari, saboda annabi wata ran yakan yi magana cikin fishi, wata ran yakan yi magana cikin rashin fishi. Don haka kar ka rubuta abin da yake cikin fishi ya zamanto kuma baka kyauta ba. Da ya zo sai ya ba wa manzon Allah labari, ya ce ya Rasulallahi, na zamo ina rubuta duk abin da na ji daga gurinka, amma an ce na bari saboda kana magana cikin fishi, kana magana cikin yarda. Sai manzon Allah ya nuna harcensa ya ce uktub fawallazi nafsi biyadihi ma karaja minhu illa haqqan. Ka rubuta duk abin da ka ji na faɗa, ka rubuta. Na rantse da wanda rai nake hannunsa, duk abin da wannan harcen ya faɗa gaskiya ne. A nan ne wasu suka ce to babu wani batun ka zo ka ce annabi ma'asumi ne cikin iya abin da ake masa wahayi, cikin al'amuran yau da gobe ba ma'asumi ba ne. In ka faɗi haka ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzan Allah. Annabi ma'asumi ne bi kulliyatihi, duk abin da ya yi ma'asumi ne. Maganansa, shirinsa, motsinsa, baccinsa, tashinsa, tafiyansa, komansa cikin isman Allah ne. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Saboda haka manzon Allah baya faɗan wani abu sai gaskiya. Lokaci yayi ne? To za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure sai dai kamar yana son lokacin ma yayi. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, ya cika zuciyarmu da san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbil alamin. Assalamu alaikum.